Na baya-bayan nan shine ɓalle gidan yarin Keffi a jihar Nasarawar Najeriya da ya sanadiyar arcewar fursunoni 16. Ba wannan ne karon farko ba, ko a birnin Owerri na jihar Imo hakan ta faru a Afrilun 2021, inda fursunoni 1,844 suka tsere. Haka ma a jihar Edo, gidan yarin Oko da ke Benin City a watan Oktobar 2020 lokacin zanga-zangar EndSARS. Wannan lamari ya sabbaba tserewar fursuna kimanin 1,993. Abu mafi muni na uku shine abin da ya faru a Kuje da ke Abuja, Najeriya a watan Yulin 2022, inda 'yan ƙungiyar ISWAP suka ɓalle gidan yarin Kuje, lamarin da ya sabbaba fursunoni 879 suka tsere. Na huɗu shine batun Maiduguri a jihar Borno. Watan Satumbar 2024, waƙiyar ambaliya da ta afku a birnin Maiduguri ta yi sanadiyar rushewar bangon gidan yarin Maidugurin, inda fursunoni 281 nan ma suka tsere. Na biyar a jerin abin da ba za a manta da shi ba cikin abubuwan da suka faru a tarihin Najeriya na ɓalle fursuna ko dai gidan yari a ƙasar shine ɓalle gidan yarin Suleja a jihar Neja a watan Afrilun 2024, wanda nan ma ruwan sama ya yi sanadiyar rusa bangon gidan yarin, fursuna 119 suka tsere. Da sauran lokuta da dama daga shekarun 2010 zuwa 2014 da ya sabbaba ɓallewar gidajen yari. Abin da ya shafi jihar Bauchi da gidan yarin Ekiti da na Minna a jihar Neja da Katon Ƙarfe da ke Akure a jihar Ondo, inda ɗaruruwan fursunoni suka tsere daga gidajen yarin ƙasar. Kan haka ne ma wani ƙwararren mai bada shawara kan harkokin tsaro, Dickson Osagi, ya kira da a sanya na'urorin CCTV a dukkanin gidajen gyaran hali na Najeriya sakamakon yawaitar fasa kurkuku a ƙasar, kamar da gidan talabijin na Channels ya rawaito. To amma me kuke ganin ke sababa yawaitar ɓalle gidajen yarin a Najeriya? Ku aje mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.